Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon, barka da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku ga duk inda budurwarka take shiga online, ko ɗanka ko wani naka, yadda za ka gane ina ya shiga yau, ina ya fita, ina ya shiga, ina ya fita, tun daga rana ta yau har zuwa kwanaki masu yawa. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan hanya domin bibiyar su, don ku binciki irin halin da suke ciki, saboda wasu suna shiga shafukan da ba su da kyau, domin kula da tarbiyyarsu. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan bidiyo. Amma kafin in nuna muku yadda za ku yi, da Allah idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna like, sannan ku yi mana share da Allah, ku tura ma abokanku a Facebook, a WhatsApp, a duk wani social media domin su ma su amfana. Abin da nake so in nuna muku shine, da farko abin da za ku yi idan kuna so ku ga inda ɗanka ko budurwarka ko saurayinki yake shiga online, abin da ya kamata ku yi shine za ku anshi wayar tasu. Bayan kun anshi wayar tasu, abin da za ko da mutum ko da sun goge history na wayar, misali sun goge history cewa don kada wani ya gane cewa sun shiga wuri, still in dai akwai Google akan wayan, to insha Allahu za ku gane inda mutum ya shiga, ga inda ya shiga, ga inda ya fita. Domin ba kowa ya san bin wannan hanyar ba. Yasa na ga ya dace don mu nuna muku, iyaye da samari da 'yan mata, kowa ya riƙa bibiyan juna domin gane yadda kowa ke tafi da al'amuransa. Iyaye su bibiyi 'ya'yansu, su kuma samari su bibiyi 'yan matansu, haka dai misali. Abin da za ku yi, za ku zo ku anshi wayarku, sai ku zo ku shiga wannan Google Chrome ɗin nan. Misali, sai ku danna shi kamar haka. Idan kuka danna shi kamar haka, abin da za ku yi nan wurin searching, sai ku zo ku rubuta my activity. Gani ko? My activity. Idan kuka rubuta my activity haka zai zo muku, sai ku zo ku danna ku shiga shi a haka, ga my activity. Kun gani? To zai kawo ku wannan shafin. Idan ya kawo ku wannan shafin, abin da za ku yi, sai ku zo ƙasa, ku zo ƙasa, ku zo ƙasa. Kun gani? Idan kuka zo ƙasa, kuka zo ƙasa, kun gani zai nuna muku. Bayan kun zo ƙasa zai nuna muku inda kuka shiga. Kun ga gashi nan yanzu misali ƙarfe 4:30 na shiga wani site, gashi nan mai suna wannan. Kun gan shi ne ya nuna muku. Gashi nan na shiga YouTube 4:21, na shiga Google Chrome gashi nan. Kun gani? Na shiga duk inda mutum ya shiga, haka za ku yi tafiya ƙasa. Nan gurin na shiga Gmail, haka za ku yi ta shi, za ku dinga zuwa ƙasa ku gani duk wanda kuke so kuma ku shiga ciki. Misali kun gani kamar nan idan mutum ya shiga, in kuna so ku gane meye a ciki, to abu me ke ciki, sai ku danna cikin shi, zai kai ku direct da kai ku wannan ɗin, ga link ɗin da za ku shiga. In kuka shiga wannan link ɗin zai buɗe muku ainihin inda mutum ya shiga, ku ga me ya gani a ciki. To ta wannan hanyar za ku gane ina mutum yake shiga, ina yake fita. Haka kuma idan kuma kuna so ku goge, ku tabbatar da cewa kun goge wannan ɗin gaba ɗaya, za ku zo ku danna ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai ku danna a kansu kamar haka. Kun gani? Sai ku danna delete. Shikenan kun cire shi kenan gaba ɗaya. To ko da mutum ya anshi wayar ku ya duba, ba zai iya gane cewa ga inda kuka shiga, inda kuka fita ba. Amma muddin da akwai waya, akwai wannan akan ku, to nan ne, ta nan ne za ku iya fahimtar cewa mutum ya shiga wuri kaza, ya fita wuri kaza, ga inda yake shiga. Sannan ga lokacin da ya shiga wurin, ga lokacin da ya fita. Duk ta wannan hanyar za ku bi ku gane. To da Allah in ya kasance dai wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wanda zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi share, ku tura ma abokanku.